Rundunar tsaron haɗin gwiwar ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar Mali tare da ƙasar ta Burkina Faso za dai ku da suka samu gagarumin nasarar hallaka 'yan tada ƙayan baya sama da mutum 100 da ɗoriya a yankin Kadanji. Sai dai kuma za ku da aka samu asarar rayuka na sojoji guda 10 tare da jikkata wasu guda 4. Haka zalika kuma dai masu sauraro za dai ƙara sauraron irin cece kuce da yake barkewa, musamman ma dai akan yadda Muhammadu Yusuf, tsohon shugaban ƙasar Nijar, ya fito nuna goyon bayansa ga sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Sai dai kuma dubbannin al'umma da za ku je da suke kira akan cewa tabbas ya zama dole fa a kama Muhammadu Yusuf da wani munafiki ne, kamar yadda wasu suke bayyana. Haka zalika su karan kansu wasu daga cikin jam'iyyun PNDS tarayya suna bayyana irin nasu ra'ayoyin. Haka zalika Muhammadu Yusuf dai yana ci gaba da shan suka. Sannan kuma dai masu sauraro zai dai ku ji wasu rahotanni kuma da suke fitowa kai tsaye daga sassan Afirka, musamman ma dai ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan channel tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro dai bari mu fara sako muku irin furucin da Shehu ya yi daga can ƙasar ta Nijar akan Muhammadu Yusuf, da kuma irin kiranye-kiranyen da al'umma suke akan cewa ya zama dole dama a kama Muhammadu Yusuf domin tabbas shi ma ya ci amanar ƙasa. Haka zalika kawunan MPNDS tarayya a ƙasar ya rabu biyu, yayin da Muhammadu Yusufu ya raba gari da Bazoum, kuma wanda an riga da an san cewa Muhammadu Yusuf da shi ne ya ɗaga hannun Bazoum har al'ummar ƙasar ta Nijar suka kaɗa masa ƙuri'a ya zama shugaban ƙasar a shekara ta 2021. Sai kuma ga sojoji sun zo sun kifar da gwamnatin. Dama tun farkon kifar da gwamnatin ake zargin da hannun Muhammadu Yusuf a ciki. Da ƙarshe ya baranta kansa, yanzu kuma ya koma ya bi. Yanzu dubbannin al'umma dai sun nuna suna goyon bayan sojoji, amma kuma kazalika suna son sojojin da su yi taka tsantsan da Muhammadu Yusufu. Shin masu sauraro, kuna ganin sojoji su amince da nuna goyon baya da Muhammadu Yusufu yake musu, ko kuma a'a kada su amince su taka tsantsan? Sai dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashen mu na comment. Ga dai wasu jawaban daga ƙasar ta Nijar daga bakin Shehu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Groupe soutien CNSP. Dan wanku ne Chef Ganda. Ana fata da kowa ya tashi lahiya ko. To Allah ya sa wannan rana ya zama rana mai albarka, rana na ruwa asiri ga 'yan Nijar duk gaba ɗaya, da na gida da na ƙetare duka. Yau muna le 28 septembre 2023, kuma 'yan groupe ɗin nan yau muna 793 personnes inscrites dans le groupe. Kenan mutane suke wai ban sa su shaida ba, na sa shaida. A tous ces 793 là, ina hoda muku. Wallahi akwai wani labari wanda jiya ya hana mini kwana. Labarin nan kuma ba ƙarya ba ne. In kuna tune groupe ɗin ga tun da fara da aka yi shi, tun da aka fara yi shi ma ya kai wajen 2 mois aka fara shi ma din. Na kawo wani labari game da labarin su Alassane Ouattara da matar shi, su Tinubu, su Talon, su président du Kenya, su Macky Sall, game da ayyukan su da suke da su da kansu a Niger. Ni ne mutumin da fari na fara kawo shi a wannan gurfofin na mutane aka yada shi ko'ina. Hawa wani journaliste ma ya ɗauke shi ya maida shi yake saba ça doit se savoir. Wannan labari, j'étais le premier à amener ça. Yanzu ga yanayi ya bayyane gare gare, ana kawo zancen shi ko'ina. In an bincika ma harkar na haka nan za a zamna. Wanda ya huda mini wannan nasara ne ya huda mini. En partant là shi ne ya huda mini. Yanzu a nasaran nan yanzu kuma dini shi muna magana muna maimaita tun shi matan nashi ma noir ne ma. Kenan c'est pas tous les blancs su ne ba son Afrique, akwai des blancs gini ma yayi cikin Niger dinga iyalin shi yana zamne, mais malheureusement il est parti. Sai jiya muna tattauna da shi yake muna kawo zancen komi da komi, yake mishi ai ina labari que les forces françaises da za su ta yake no wannan yake kuwa banza ne muke ta yi. Yake inda tun da ma France ya san inda nan za a sa su da tun yaushe doke su. Kenan abin ma da yake babatu dan Macron bai san za a sa su, shi yasa yake wannan babatun, c'est pour gagner du temps et chercher là où il va les caser plus proche du Niger pour embêter le Niger. C'est tout. Inda yana da wurin za a sa su da tun yaushe ma ya doke su. Kuma gaskiya wannan kuma yana duk mai nazari kuma ya san haka nan ne.
Yake mai le danger wanda muke yake nan ga zuwa, et c'est le plus grand danger, shine Issoufou Mahamadou ne il a établi avec la France, avec des Nigériens, un programme na gudu. Programme na gudu ne Isufu yake élaboré. Kuma yanzu dai tun ya gani ya il a tenté, ya koma nan, ya shiga nan, komai bai sa ba nan gam kanin mutane. Yanzu ya san dole ne wata sai an kame shi, abin ne ina nan zuwa gare shi. Yanzu Isufu il a un programme de fuite. Programme ne Isufu ya aza dan ya gudu. Gudun nan kuma gidajen da ke kusan shi, kusan gidan shi nan da ke actuellement, su ne ake gani ya ne za a yi a ta a samo su, a ba su kuɗi kudade wanda za da yake ta wanga gidan ya hawa da wanga gidan avec des échelles bien adaptées, a shiga wannan gidan, a wata wannan gidan. Mais le problème shine ba sani ba wani gida ne za a ta a tunkara mutumin, ya ne mutumin za a ɗauka abun, ya ne mutumin za a ɗauka. Yanzu c'est la réaction des gens shine ake yanzu ana nan propaganda cikin unguwan nan, ya ne za a yi a samu a yi convaincre da mutane ya so ya samu ya gudu ya bi haro banda ya tai. Le plan est formel, que ce plan là est bien élaboré et c'est avec la complicité de la France que Youssouf là en train d'élaborer ce plan d'évasion là. Kenan yana cewa su ils aiment bien revenir au Niger, Niger nasaran suna so su dawo Niger parce que hada gidan shi a Niger. Mais mun sake su suna so Niger dinga parce que gidajen su ne, il y a la paix au Niger. Mais mun sake Issoufou kin nan ya kubce muna ya shiga wani kasa, to wallahi yake mishi wala adieu la paix pour le Niger, adieu la paix pour les Nigériens et pour tout le monde. Kenan mu yi hattara, mu sa abun za yanzu wanga labarin wallahi mu ɗauke shi da zahi zahi, mu sa inda za mu yi da shi. Harkan nan wallahi nasarar nan ba ya mini karya, dattijo ne ba ya mini karya, kum ni kun ba ni kun dim ni ma din ba ni karya. Wallahi harkan nan mu kama shi da kirki, mu kama shi da zahi zahinta, mu ga ya ne za mu yi isuhun nan. In gidan nan ne za a huda shi a kai shi gidan wani za a gan shi gare gare, ana surveillance shi. Koko isuhun nan a kai shi kaso nan da on peut le garder en sécurité. Mais là où Issouf est actuellement là, c'est vraiment un danger pour le Niger. Et Issouf, il a de l'argent, yanzu yana da kuɗi, ba abin da Issouf ba ya yi. Mutane kuma suna cikin matsatsi, suna cikin talauci, ba abin da ba su yi ɗauka. Kenan harkan nan mu ɗauke shi da zahi zahi, mu ɗauke shi da gaskiya, mu san in za a yi da shi. Wanda ya ji kunan da ya ji to shi ya shira. Wannan harkar na ka ake a wannan magana banza ne, wala ba magana banza ba ce. Issoufou Mahamadou là, avec tout ce que ce gars me dit là, wala ça c'est avéré vrai. Kenan wallahi harkar nan mu yi hattara da shi, harkar nan mu yi hattara da shi wallahi. A san in za a yi da Isu nan wurin da ke wannan yi. Ce groupe là, faisons le maximum à partager wannan message kenan, kuma ya tai nesa, ya tai nesa, har ai tai har ai kai inda ya kamata ya tai. Isu ne, il faut faire attention avec lui. Son plan d'évasion là, wallahi ça est là en vigueur. In ka gani sara na magana shi, sai ya sa mutumin nan ba wani banza an sara banza, no, no, no. Nan cikin kan lokacin da ke Niger ma, il était dans le système, yana cikin système ne, ya san abin da yake. Yanzu ma yana cikin système din. Donc si il me parle là, ya san ko kwanakin bani da kama labarin ma, sai daga ba ya ji labarin ya shuka Niger, sai il m'a même remercié da na kawo zancen kuma ba kawo sunan shi ba. Yanzu kuma da ya hoda mini, ya san zancen ni na iso da labarin kuma ba ni kawo sunan shi. Kenan mu ma iso da labari nan da ya kamata ya kai. In yan nasara ma yana magana dan saboda shi ma da ake ci kasan mu, kenan mu ma mun ji labari, ya kamata mu tashi tsaye, mu hana mu kama kwana, mu nemi labari, mu nemi ya ne za mu yi harkar nan mu jeran shi. Wallahi hattara hannun mai sanda, wallahi harkar nan a san inda za a yi da shi. Yi magana, il faut partager maximum. Dan wanku ne Chef Ganda.
Masu sauraro dai sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin, musamman ma dai a wannan furucin da kuka ji aka yi akan Muhammadu Yusufu da kuma wannan ɗan ƙasar ta Nijar ya bayyana irin